Theresa May ta sauka a matsayin Prime Minister Birtaniya bayan an yi ta fama da wani rikicin siyasa akan ficewar Birtaniyar daga Tarayyar Turai. A sanarwarta mai ban tausayi, ta ce za ta sauka ne a matsayin shugabar jam'iyyar Conservative a ranar 7 ga watan Yuni, amma za ta zauna a matsayin Prime Minister har zuwa lokacin da jam'iyyar ta za ta zaɓi sabon shugaba. Mrs. May ta ce ta yi ƙoƙarin ta iyakacin ƙoƙarinta na mutunta sakamakon zaɓen raba gardamar ficewar Birtaniyar daga EU a shekarar 2016.
It is and will always remain.
Ina nadama sosai, kuma a kullum zan ci gaba da nadama yadda na kasa kammala shirin hicewa daga Tarayyar Turai. Nan ba da jimawa ba zan bar aikin da na yi alfaharin yi a rayuwata. Firaminista ta biyu mace, amma ko shakka babu ba ta ƙarshe ba. Ina yin haka ba da baƙin ciki ba, amma da matuƙar godiya kan yadda na samu zarafin bautawa ƙasar da nake ƙauna.
To have had the opportunity to serve the country I love.
Theresa May ta zama firaminista a ɗaya daga cikin lokuta mafiya rashin tabbas a tarihin siyasar Birtaniya. Bayan 'yan Birtaniya sun zaɓi su fice daga Tarayyar Turai, David Cameron ya yi murabus hakanan kwatsam, kuma fafatawa mai ban mamaki da sauran masu neman maye gurbinsa suka yi ta sharewa Mrs. May fagen zama firaministan Birtaniya ta biyu mace.
As we leave the European Union,
Yayin da muke barin Tarayyar Turai, za mu sama wa kanmu wani sabon matsayi a duniya. Kuma za mu mayar da Birtaniya ƙasar da ke aiki domin kowane ɗayanmu, ba wai don 'yan ƙalilan ba masu gata.
A watanninta na farko a ofis, Mrs. May ta sha fuskantar matsin ta bayyana yadda za ta tunkari tattaunawar ficewa daga Tarayyar Turai, to amma ta ƙi ta yi cikakken bayani.
Brexit.
Brexit Brexit ne, kuma za mu samu nasara a shirin hicewar.
Shekara ɗaya bayan hakan, 'yar siyasar da ta fi saura taka tsantsan ta koma tara aradu da ka.
Since I became Prime Minister,
Bayan na zama Prime Minister, na faɗa cewa ba za a yi zaɓe ba har sai 2020. To amma yanzu na yanke shawarar cewa hanya ɗaya da za a bi wajen samun tabbas a shekaru masu zuwa ita ce a yi wannan zaɓen don neman goyon bayan ku game da shawarwarin da ya kamata in yanke.
A cewar Mrs. May, ta kira babban zaɓen ne don ta ƙara samun iko a tattaunawar barin EU, to amma reshe ya juye da mujiya. Jam'iyyar Conservative ta rasa rinjayen da take da shi a majalisar dokoki. Ta samu ta ci gaba da mulki albarkacin yarjejeniyar da ta kulla da wata ƙaramar jam'iyya a yankin Ireland ta Arewa. Hakan ya sa ikonta ya ragu. Bayan ta kwashe watanni tana tattaunawa da hukumomin Brussels, Mrs. May ta amince da wata yarjejeniyar janyewa. To sai dai 'yan jam'iyyar ta masu yawa da kuma jam'iyya mai mara mata baya a Ireland ta Arewa sun yi fatali da hakan. Yarjejeniyar ta sha kayi mai cike da tarihi, kuma 'yan majalisa sun shure ta har sau biyu. Wannan yasa dole ta nemi Tarayyar Turai ta jinkirta shirin na Brexit. Theresa May ba ta taɓa son a danganta zamanin mulkinta da Brexit, to amma batun barin EU shine ya ɗauki hankalin gwamnatinta. An yaba wa jajircewarta da mai da hankali ga aiki duk da irin kuma bayan da ta riƙa fuskanta, to amma masu suka sun ce ba ta da hangen nesa. A wannan karan ma batun Turai ya kawo ƙarshen aikin wata shugabar jam'iyyar Conservative ta Birtaniya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babbar kotun ƙasar Kenya bata goyi bayan wani hukunci ba da ya nemi soke wata doka da ta haramta yin luwaɗi. Alƙalan uku sun yi watsi da ikirarin wata doka ta zamanin mulkin mallaka da ta saba da sabon kundin tsarin mulkin Kenya, wanda ya baiwa kowane ɗan ƙasa daidaito da mutunta shi da kuma kare kimarsa. 'Yan sandan Algeria sun kama wasu gwamman mutane a yayin da suke ƙoƙarin gudanar da wata zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a ranar Juma'a ta 14 a jere. An kori ɗaruruwa kuma daga Grand Post Office a babban birnin ƙasar wato Algiers, ɗaya daga cikin manyan wuraren da masu zanga-zangar ke taruwa. A watan da ya gabata ne masu zanga-zangar suka tilasta wa shugaba Abdulaziz Bouteflika sauka daga kan kujerarsa. Ɗaliban makarantu a faɗin duniya kuwa sun tafi yajin aiki domin buƙatar a ɗauki mataki akan canjin yanayi. An soma zanga-zanga ne a New Zealand kafin ta bazu zuwa India da kuma birane da suka hada da Cannes na a Faransa da kuma Berlin, babban birnin ƙasar Jamus. Matasa fiye da miliyan 1 ne ake tsammanin za su shiga zanga-zangar.
To an yi kiyasin cewa kashi 80 cikin 100 na matan Yazidi da aka ceto daga mayaƙan IS sun haihu tare da mayaƙan. An sace su ne daga al'ummar Yazidin shekaru 5 da suka gabata. Amma ba bari sun koma a gida ba har sai sun yi watsi da yaran da suka haifa a lokacin da suke hannun mayaƙan. A shekara guda da ta wuce, BBC ta yi tabin labarin ɗaya daga cikin waɗannan matan na Yazidi da aka tilasta wa zaɓa tsakanin ɗan nata da kuma al'ummata. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
Shekaru 5 bayan ƙungiyar IS ta kai hari a yankin su a Iraƙi. Daga ƙarshe Yazidawa na da wani abin murna. An murƙushe IS. To amma ba kowane ke murna ba bayan shekaru na bauta ta hanyar lalata. A halin yanzu, matan Yazidawa da yawa da ke farfadowa daga yankin da IS ta ayyana na da 'ya'ya da 'yan IS ɗin da suka kama su, yaran da al'ummar Yazidawa ta ƙi amincewa da su. Shekaru 2 da suka wuce, Jovan ta tsere tare da ɗanta da ta haifa da wani mai jihadi ɗan Tunisia. A lokacin da ta isa gida, an tilasta mata ta zaɓa tsakanin yaron da kuma iyalinta na Yazidawa.
Na so riƙe ɗana, to amma ba zan iya ba. Al'umma ba za ta amince da shi ba. Ƙungiyar IS ta aikata munanan abubuwa a gare mu. Sun sata tare da kashe mu da yawa. Ba na son saɓawa al'ummata ta hanyar riƙe ɗana.
Nan ne inda ɗanta ya ƙara shi a gidan kula da marayu da gwamnati ke tafiyarwa a Mosul. Sakina Mohammed Ali jami'ar gwamnati ce ta yankin da ke da alhakin kula da su. Mijin Jovan ya tunkare ta inda ya buƙaci cewar gidan marayu ya karɓi yaron wanda mayaƙin jihadi ya haifa.
Na kwashe sa'o'i 4 ina ƙoƙarin shawo kanta ta bar ɗanta, to amma ta ƙi. Na gaji matuƙa, na kusan cewa mutumin ɗauki matarka ku tahi, saboda na kasa sauya mata ra'ayi, babu wata hanya illa ta yi mata ƙarya.
Sakine ta shaida wa Jovan cewar za ta bayar da ɗanta ne tsawon mako guda kawai, cike da sanin cewa mijinta ba zai barta ta koma ta karɓe shi ba. Daga bisani wani alkali ya miƙa ɗan na Jovan ga mai riko.
Idan wani ya zo ya kashe dukkanin mazan da ke cikin al'umma, sannan wannan makashin ya haifi ɗa da matarka ba tare da yin la'akari da ko ɗan IS ne ko kuma daga wata ƙungiyar addini ba, wa zai karɓi wannan yaron?
Matsayi ne na ƙin yafewa, to amma kuma wanda ya shafi da yawa a cikin al'ummar Yazidawa, waɗanda suka ce tabbatar da asalin jinin ƙabilarsu na da muhimmanci ga addininsu. Ga Jovan yanayi ne wanda daga ƙarshe zai kuma raba iyalinta na Yazidi.
Iyalina da mijina suna da tsanani kuma sun raba ni da ɗana. Na shiga yanayin damuwa na bar sauran 'ya'yana. A halin yanzu yana da wuya gare ni in koma gare su.
A halin yanzu tana zama a wani matsugunni na mata bayan da mijinta ya sake ta. Jovan ta samu ta bar mugun abin ƙungiyar IS, to amma a halin yanzu buƙatar al'ummar Yazidawa ne ke yin babbar barazana ga rayuwarta.